Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allahu ga mu da shiri wanda za mu kawo muku bayani akan amfanin tufa, wacce a turanci ake kiranta da apple, wato amfaninta ga jikin ɗan adam. Ga amfanoninta kamar haka. Tufa ko mu ce apple tana ainihin kyautata lafiyar haƙwara da sa su su yi haske. Tauna tufa yana rage ƙwayoyin cuta da ke kama haƙwara, yana kuma maganin ruɓewar haƙwara tare da saka su su yi haske sosai. Na biyu, sauƙaƙa tauna abinci. Tufa tana samar da miyau a cikin baki wanda ke taimakawa wajen tauna abinci da haɗiyarsa cikin sauƙi tare da hana bushewar maƙogwaro. Wato dai a taƙaice tufa tana hana ainihin bushewar maƙogwaro. Na uku, tufa tana iya ba da rigakafin cutar kansa, wato cutar daji. Shan tufa da wato cin tufa yana wato cin tufa ko kuma shan juice ɗinta, wato matse ta da aka yi a sha ruwan, yana rage ainihin kamuwa da cutar daji da aƙalla kashi 23 cikin 100. Na huɗu, tufa tana rage haɗarin kamuwa da cutar diabetes, wato cutar sika, wato cutar shuga kenan. Na gaba, tufa tana iya ainihin rage kitse ko mu ce teɓa. Sannan tufa tana ƙara lafiyar zuciya. A cikin musamman wato a cikin tufa akan sami wasu sinadarai da sukan iya hana mutum kamuwa da cutar zuciya. Sannan tufa tana iya maganin ciwon kai. Tufa tana iya maganin ciwon kai. Domin samun wannan fa'ida sai a fere tufa a ci banda ɓawon, yana taimakawa sosai wajen maganin ciwon kai. Sannan tufa tana iya maganin cushewar ciki. Shan tufa haɗe da zuma yana maganin cushewar ciki da ke hana cin abinci. Wato cin tufa da zuma yana hana ainihin cushewar ciki wanda yakan iya hana ko haddasa wa mutum rashin cin abinci. To dukkanin waɗannan fa'idodi da muka kawo na tufa za su iya yin tasiri ne kawai da yardar Ubangiji. Wato dukkanin abubuwan da muke kawowa, masu sauraro, muna so ku fahimci cewa babu wani abu da zai iya faruwa sai da ainihin sahalewar Ubangiji da kuma yardarsa. To Allah ya yarda dukkanin wani abubuwa da muke kawo a gwada su kuma yi amfani a jikinmu, su ainihin kuma samar mana da fa'idar da muke sa ran su samar mana. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.